Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nan kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman matakan da za ku ɗauka domin kariya daga cutar coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum na sake gayyato gogayen naku waɗanda ke taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai ɗan jarida Dr. Anas Sani Anka, wanda malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau. Dr., muna maka barka da shigowa a wannan.
Ina godiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Akwai kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam raka muna maka barka da zuwa.
Man Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barka mu da azumi.
Masu kallon mu, kamar kullum suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Shin ta ya za mu iya ba da tazara tsakaninmu da abokan ayyukanmu idan mun je wurin aiki? Ba da tazara ita ce hanya mafi inganci da za a iya daƙile yaɗuwar cutar coronavirus, musamman a yanzu da aka ba wa mutane damar fita domin zuwa wuraren aikinsu. Mu tabbatar cewa idan mun je wajen aiki muna tunatar da juna akan ba da tazara, sannan muna bambance wuraren zamanmu da teburorinmu aƙalla mita 1 tsakaninmu da juna domin tabbatar da kula da lafiyarmu. Wannan ta kama daga bambancin kujerunmu da kuma teburorin da muke yin aiki. A wuraren shiga ko kuma wuraren fita ayyukanmu, mu tabbatar da cewa an yi amfani da tef an auna mita 1 domin bambanta tsakanin mutane domin kiyaye junanmu daga kamuwa da cutar coronavirus. Sauran abubuwan da ya rage na aiki muna iya yin amfani da waya. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ramadan Mubarak.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nan kawo muku kamar kullum. Masu kallon mu dai, kamar kullum al'ada wannan shirin shine yakan fara tsallakawa a waje domin jin halin da duniya take ciki, musamman yadda wannan cutar ke tasiri ga ƙasashen duniya. Domin jin wannan, bari mu fara da kai Malam Abubakar. Me ake ciki a yau safiyar Alhamis, ya zama 14 ga watan 5 shekara ta 2020?
To, masu kallon, barkanmu da warhaka. Malam Ɗahiru, yau mun ɗauki alƙalin nan, in ka lura ka ga ba mu sa takunkumi ba yau domin mun fita aiki, ai sorry, ba mu fito yau da wuri cikin aiki ba, muna ɗan huta mu ma mu ɗan kare kawunan mu. To amma dai mun ɗauki alƙalin nan wajejen bayan la'asar ne, wato da misalin ƙarfe 4 da minti 10.
Amma dai wannan da ka faɗi ba uzuri ba ne, ya kamata kowane lokaci.
Za mu yi ƙoƙari mu kiyaye, ai muna kiyaye.
Eh, ƙwarai da
wani lokaci kuma dai ana ɗan ɗaga kafa.
Na'am, to ba da To mu shiga cikin wannan.
Allah ya kiyaye. To alƙalin mu na yau sun nuna cewa a duniya baki ɗaya tun ɓulla wannan annoba kawo yanzu wayanda suka kamu da wannan cuta adadinsu ya kai 4,466,944. Sannan mutum 299,507 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 1,678,568 sun warke. In ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, waɗanda ke ɗauke da cutar a yanzu haka adadinsu shine 2,488,877. Sai kuma waɗanda ke cikin matsanancin hali na wannan cuta a yanzu haka,
suna cikin magagiyar ciwon yanzu,
su kuma yawansu 45,762. Sai ƙasashen da suke jagora, nan ne yanzu gaskiya abin ya ƙara firgita Jami'an harkar lafiya da 'yan jarida da kuma shugabanni na duniya baki ɗaya, domin kamar cutar tana ta ƙara buɗawa kuma yanzu tana kamo mutane da yawa. A daman can Amerika ita ke kan gaba, har yanzu ɗin Amerikan ke kan gaba da mutum 1,433,613. Amma a Amerikan tsakanin jiya zuwa yau, sabbin kamu na wannan cuta yawansu ya kai 3,265.
Subhanallah.
Kaga yawan ya ƙaru fiye da yadda muka saba ji ne daga Amerika inda ake samu.
Ya ƙaru sosai.
Sabon kamun su ma ya kusa yawan waɗanda muke da su a Najeriya.
A Najeriya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ka gani, shi yasa ake son mutane a ƙara kiyayewa. Sannan kuma mutuwa ma haka ta ɗan ƙaru. Amerika shekaran jiya wancan mutum guda ya mutu. Yanzu tsakanin jiya zuwa yau mutum 145 suka mutu a Amerika.
Subhanallah.
Ka gani, sannan kuma wayanda suka rasa rayukansu kawo yanzu a Amerika din, yanzu yawansu ya kai 85,342. Sai kuma wayanda suka warke a ƙasar ta Amerika yanzu haka mutum 310,415. Sai ƙasar da ke bi mata, ita ma haka za ka ga yanzu haka tsakanin jiya zuwa yau mutum 1,555 da ɗaya.
Wace ƙasa kenan?
Spain.
Ƙasar Spaniya.
Ƙasar Spaniya, mutum 1,551 suka kamu da wannan cuta tsakanin jiya da yau, wanda ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar a wannan ƙasa zuwa 272,646 kawo yanzu. Sai kuma waɗanda suka mutu mutum 27,321. Su ma sabbin mutuwa kuma tsakanin jiya zuwa yau mutum 217. Ka gani mutanen sun karu.
Duk da ana ganin kamar sun samu sauƙi kwanakin da aka yi.
Yawa, inda aka dan samu sauƙin kamuwa kuma yanzu abin mamaki shine Rasha, wanda ta riƙe wuta akan kullum sai ta kawo mutum 10,000 wayanda suka kamu. To tsakanin jiya da yau wayanda suka kamu sabbi da wannan cuta mutum 9,000 ne da 974.
Malam Abubakar, ai ko yanzu an ƙwarori ne babu ga To Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara
Duk da haka sun dan samu sauƙi dai wasu kai. Amin, amin. To yanzu haka dai a Rashan wayanda suka kamu da wannan cuta yawansu ya kai 252,245. Sai kuma wayanda suka rasa rayukansu mutum 2,305, sun samu ƙarin mutum 93 tsakanin jiya da yau wayanda suka rasa rayukansu. Sai kuma wayanda suka warke a ƙasar ta Rasha yanzu adadinsu ya kai 53,530. Sai ƙasa ta huɗu ita ce Ingila, UK kenan. Yanzu haka Yawa, ƙasar Birtaniya.
Ƙasar Birtaniya.
Yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar adadinsu ya kai 233,151. Su ma a ƙasar ta Birtaniya yanzu waɗanda suka kamu tsakanin jiya zuwa yau yawansu ya kai 3,446. Kaga su ma sun
Su ma abin ya koma tashi sosai. To Allah ya
Sannan waɗanda suka rasa rayukansu kuma tsakanin jiya da yau a Birtaniya yawansu ya kai 428, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu a wannan ƙasar zuwa 33,614. Sai ƙasa ta gaba ita ce Italiya, wato Italy. A yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 222,104. Sai waɗanda suka rasa rayukansu mutum 31,106. Sai waɗanda suka warke mutum 112,541. Sai Brazil, su kuma tsakanin jiya da yau waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 2,924, wanda ya kawo yawan waɗanda suka kamu da cutar a Brazil tsakanin lokacin da cutar ta bulla zuwa yanzu zuwa yawansu ya kai 192,081. Sai waɗanda suka rasa rayukansu tsakanin jiya kawai zuwa yau a ƙasar ta Brazil mutum 118, wanda ya kawo yawan waɗanda suka rasa rayukansu a Brazil ɗin zuwa 13,276. Sai kuma waɗanda suka warke a wannan ƙasar mutum 78,424. Sai ƙasa ta gaba ita ce France, wato Faransa kenan.
Ƙasar Faransa.
Ita kuma yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 178,060. Sai kuma mutum 27,074 suka rasa rayukansu. Sannan mutum 58,673 suka warke. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin wayanda muka ɗauki alƙalumansu ita ce Jamus, wato Germany kenan.
A yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar a wannan ƙasa yawansu ya kai 174,098. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu a wannan ƙasar mutum 7,861. Sannan mutum 150,300 sun warke. Har yanzu dai Turkiya da Iran, waɗanda suka kamu da cutar yanzu haka sun haura 100,000 kowace ƙasa.
To Allah ya sauwaƙa.
Amin, amin.
Sai kuma nahiyar
Sai nahiyar Afirka. A nahiyar Afirka kawo yanzu mutum 72,391 ne suka kamu da wannan cuta tun bullowarta. Sannan mutum 2,493 suka rasa rayukansu. Sannan kuma mutum 25,269 suka warke. Kullum dama muna gaya wa masu kallon mu cewa ƙasashe 54 waɗanda ke wannan nahiyar, akwai ƙasa guda wanda ita har yanzu, har zuwa jiya.
Tun suna dai biyu har
Yawwa, tun suna biyu har aka dawo ƙasa guda ce wanda ba a samu ɓullar wannan cuta ba. To ita ma ta faɗa. Ita ce ƙasar Lesotho. Yanzu gaba ɗaya nahiyar ko ba ƙasar da babu cutar nan.
A nahiyar ta
Kuma a Lesotho wani ɗan Afirka ta Kudu ne ya kai masu, aka ce ya kai masu wannan cuta.
Da yake ka san ita ƙasar Lesotho ƙasa ce wadda ba ta da adadin mutane da Duka adadin mutanen su mutum miliyan 2 da dubu 500 da 'yan kai ne.
yawa. Ba ta da
Kaga sun yi doubling ɗin.
Kaga sai sun ɗauki matakai sosai na kariya, in ba haka ba sai ta lashe ƙasar. Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin. Sai ƙasashen da ke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta a nahiyar ta Afirka, wadda ke kan gaba ita ce Afirka ta Kudu, inda take da mutum 12,074. Sai kuma wadda ke bi mata ita ce ƙasar Masar, wato Egypt kenan. Tana da mutum 10,431 waɗanda suka kamu da wannan cuta tun farkon ɓullarta. Sai ƙasar Morocco, ita kuma tana da mutum 6,512. Sai ƙasar Algeria wanda take da mutum 6,253. Sai kuma Najeriya, wanda ita ma ta shigo cikin masu dubbai.
A cikin
Yawwa, a cikin waɗanda ke ɗauke da, a cikin nahiyar wanda ke ɗauke da wannan cuta, inda take da mutum 4,971. To ka ji halin da ake ciki kenan a nahiyar.
To madalla Malam Abubakar, kafin mu shigo gida Najeriya bari mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tsallako Najeriya domin jin halin da ake ciki. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
A yayin da aka sassauta dokar hana fita, shin waɗanne abubuwa ne guda huɗu ya kamata a ce a ko da yaushe suna a kusa da mu? Na farko daga cikinsu shine wannan mai mai kashe ƙwayoyin cututtuka. Hukumar kula da lafiya ta duniya ta shawarce mu a ko da yaushe da mu yawaita wanke hannuwanmu. Amma idan babu ruwa a kusa da mu, mu yi amfani da mai mai kashe ƙwayoyin cututtuka domin kula da lafiyar jikinmu. Na biyu daga cikinsu shine takunkumin rufe fuska. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya ta shawarci mutane idan za su fita su riƙa sanya takunkumin rufe fuska. Haka zalika, bayan sassauta dokar hana fita, an shawarci mutane da idan za su fita waje a Lagos da Abuja da wasu sauran jihohi su yi amfani da takunkumin rufe fuska irin wannan. Na uku daga cikinsu, wato ita ce waya ta salula da muke amfani da ita. Mu yi amfani da wayar mu ta salula domin kiran hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa idan mun ji wasu alamomin cutar coronavirus, ko kuma kiran 'yan uwanmu idan muna buƙatar agaji na gaggawa. Na huɗu daga ciki ita ce wato toilet paper. Mu yi amfani da toilet paper wajen goge wayoyinmu, makullan mota da kuma sauran abubuwan da muke amfani da su na yau da gobe a cikin gidajenmu. Sannan mu yawaita addu'a, Allah ya tsare mu da wannan annoba. Ramadan Mubarak, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku musamman kan matakan kariya daga wannan cutar annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Kamin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, mun muku alƙawarin cewa idan mun dawo za mu shiga gida Najeriya mu ji abin da ake ciki. Dokta, me ake ciki a Najeriya?
To, Alhaji Ɗahiru, Ƙarfe 4 da minti 10 dai na yau ranar Alhamis, 14 ga watan 5, shekara ta 2020, muna da sabbin wayanda suka ɗauki wannan cutar cikin awa 24 a Najeriya, kimanin mutum 184. Wato dai ma'ana mutum 184 sun ɗauki wannan cutar matsayin sabuwar cuta a jikinsu.
Sabon kamu.
Idan ka dubi jihar Lagos, ita ke kan gaba da mutum 51, sai jihar Jigawa mutum 23, sai jihar Bauchi mutum 16, jihar Katsina mutum 16, jihar Kano mutum 14, jihar birnin tarayya Abuja mutum 10, sai jihar Rivers mutum 10. Su ne dai manya waɗanda suke da ainihin waɗanda ke ɗauke da wannan cutar daga bakin mutum 10 abin da ya sama. So idan muka dawo muka dibi Najeriya baki ɗaya, yawan waɗanda ke ɗauke da wannan cutar mutum 4,971. Kana gaba ɗaya tun sadda aka fara samun wannan matsalar. Kana an sallami mutum 1,070, kuma an samu kimanin mutum 164 wanda suka rasa rayuwarsu sanadiyar wannan ciwon. Kuma akwai jihohi waɗanda suke kan gaba cikin jihohi 36 a cikin Najeriya.
a cikin
Lagos ita ke kan gaba da kimanin mutum 2,041 wanda ke ɗauke da wannan cutar. Sai jihar Kano mutum 707, sai birnin tarayya Abuja mutum 370, Katsina mutum 224, Bauchi mutum 206, Borno mutum 188, Jigawa 141, jihar Zamfara, wadda ita ce ta 13 a tsarin jihohin, tana da mutum 73. So kaji dai alƙaluman da muke da su a mataki na Najeriya yanzu a ƙarfe 4 da minti 10.
Waɗanne irin abubuwa ne suka fi jan hankali musamman a nan jihar ta Zamfara?
To, na ɗaya dai akwai albishir mai kyau wanda aka bayyana cewa sakamakon gwaji na mutanen nan 27 waɗanda aka tura a Sokoto ya dawo, ko mutum 18 an dawo sun warke wannan ciwon kuma an sallame su.
Masha Allah.
So kaga wannan abu ne labari ne mai daɗi, kuma wannan ya nuna cewa su waɗannan mutanen haƙuri yasa sun ci jarabawa da Allah ya musu.
mai
Yau ga su an sallame su, za su kwana tare da iyalinsu. Kuma wannan shi zai nuna cewa don Allah ya jarabe ka da wannan ciwon, ba wai kamar abin da Bature ke cewa death sentence ba, an yanka ma wa'adin ranar da zaka mutu bane. Jarabawa ce, musiba ce, in ka yi haƙuri kuma sai ka ci jarabawa. Ga su dai yanzu muna gani duk rikitan da an ka yi da koke-koken da suka yi da complaint da suka yi ta aika, yau ga mutum 18 za su kwana cikin iyalinsu. So kaga wannan shi ya nuna cewa da su mahukunta wanda ke kula da wannan tsarin, wanda matakin 'yan kwamiti da gwamnati ta saka, su ji tsoron Allah, su riƙa uzura ma ainihin waɗanga mutanen da ke cikin wannan lalura. Gashi duk an yi cece kucen da hayaniya, yau mutum 18 sun basu, yau sun dawo cikin al'umma. Su ma da suke can, yana da kyau in ba abu ya kai ya kawo ba a ƙara haƙuri, abu ne na ɗan lokaci. Yau sai dai su yi ma iyalinsu, matansu da 'ya'yansu complain a gida, amma dai ba magana asibiti ba. Sai magana ta gaba wadda take matsala ce babba, shine cin zarafin 'yan jaridu da ake yi ga jami'an tsaro, musamman idan suka fito wurin aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na asuba. Muna samun rahotanni da dama, 'yan jaridunmu suna fuskantar ƙalubale tsakaninsu da jami'an tsaro. Ina ganin yana da kyau jami'an tsaro su sani cewa duk yadda suke ganin suna da tasiri ga wannan aikin, kusa in ce ɗan jarida ya fi su tasiri, saboda shi ɗan jarida, kar su manta, hatta da su da suke aiki, shi yake da haƙƙin faɗa ma gwamnati da al'umma tantagaryar gaskiyar lamarin, suna yi ko ba su yi. So ina ganin ba magana ba ce ta cin zarafin ɗan jarida, ba magana ba ce ta ƙoƙarin musguna ɗan jarida. Yadda kake jami'in tsaro kana da muhimmanci, ina ganin muhimmancin ɗan jarida ya naka. Don duk abin da kake yi, duk yadda kake son a san kana bin doka da oda, duk yadda kake so a san kana aiwatar da wanga aikin bisa tsarin da ya kamata, idan 'yan jarida ba su faɗi ba, ba za a san halin da ake ciki ba. To yana da kyau shugabanni na hukumomin tsaro a jihar Zamfara su dinga jan kunnen jami'an tsaro wanda ake turawa aiki. Ɗan jarida muhimmancin shi ya wuce ɗan sanda ko kuma ɗan civil defense ya tsare shi yana ƙoƙarin neman tozarci ko ya ci zarafin shi. Saboda yadda ya fito aiki, haka ɗan jarida na da haƙƙi ya faɗa ma al'umma gaskiya abubuwan da ke gudana, ya faɗa ma ita gwamnati kanta gaskiya al'amuran da ke kai suna dawowa, domin inda ke buƙatar gyara a ɗau mataki na gyara domin a samu wannan abun ya ɗore.
Tunda muna tare da sakataren ƙungiyar 'yan jaridu, bari mu ji ko akwai abin da zai ƙara mana da shi dangane da wannan
Malam Dahiru, ba duka jami'an tsaro suka taru suka zama ɗaya ba akan irin wannan abu. Akwai masu kirki waɗanda suke da fahimta da cewa lallai ayyukanmu na haɗuwa, kuma in an haɗin ana gaisawa ne a ce to Allah ya taimaka, Allah ya rufe asiri. Amma akwai ɓata gari. Kar ka manta a wannan zama mun yi Magana cewa akwai waɗanda suke zuwa suna karɓan kuɗaɗe da cin hanci da sauransu a ko da boda ne ma.
A ɓarawo ne, musamman a ɓarayin
Kuma tun lokacin da aka fara sa wannan takunkumin na zirga-zirga, an yi magana cewa akwai jami'an tsaro waɗanda sukan yi amfani da wannan dama da aka sa na hana yawace-yawace, su yi amfani da baburansu suna ɗaukan fasinja. Duk waɗannan ba su daɗaɗa ma wa'annan ɓata garin na cikin jami'an tsaro ba. Shi yasa yanzu suka ɗauki wannan mataki kila don su ma su rama, su farke wannan ɓatancin da aka yi na ire-irensu. A cikin rahotannin da muke magana cewa suna zuwa a wurinmu, akwai inda zaka ga 'yan jami'an tsaro waɗanda ba sai mun faɗi ko civil defense ko 'yan sanda ko sojoji ba, amma dai cikinsu ne, cikin jami'an tsaro akwai waɗanda za su tare mutum suka ce daga ina, ko kana da mota mai alama ta ma'aikatarka, su ce su ba su yadda ba. Ko kuma akwai waɗanda muka gani, waɗanda waɗansu daga cikin abokan aikinmu suka kama, sun je wurin tukuban mai sai da nama, suka ɗauke naman. Suna ɗaukewa za su tafi da shi, sai shi ɗan jaridan ya gani, sai ya fakin motar shi, sai ya tsaya a wurin. Wannan abu bai wa waɗannan jami'an tsaron daɗi ba, suka hau shi da hayaniya, suka ce, "Me kake?" Ya ce, "Kuma me kuke yi?" Aka yi ta sa'insa a wurin. Suka gani dai cewa bayan ya gabatar da kan cewa ɗan jarida ne, kuma ya sun san ya gansu da wannan naman da suka ƙwace, sai kunya ta kama su, suka nuna cewa ka tafi ka bamu wuri. Cikin faɗa suka kore shi daga wurin. Kaga wannan duk borin kunya ne. Mu mun san cewa suna yin abubuwan da basu kamata ba wasu daga cikinsu, amma dai ya kamata a ce duka sun zauna sun sani cewa ko wajen shugaban ƙasa da ake cewa an ba wasu dama na cewa lokacin da ake irin wannan hali akwai jami'an tsaro, akwai 'yan jarida, akwai ma'aikata asibiti, akwai mutane daban da akwai 'yan kota kwana na fire brigade. Duk waɗannan mutane ne waɗanda aka ware, aka ce su in an gansu to a ƙyale su domin cikin wannan aikin suke. Ya kamata jami'an tsaro cikin waɗanda ke son su takura wa 'yan jarida su daina, domin ba hurumin su bane, ba su da iko, ba a ba su dama ba su takura ma wani ɗan jarida ko ma'aikacin ko ta kwana, tun da suna ganin shi ba jami'an tsaro ba ne, ko kuma wani wanda ko ma'aikatan Idan ka tuna, akwai lokacin da aka taba sa irin wannan takunkumi, aka ba wani likita kashi, ya taso daga aiki.
ma'aikatan asibiti ma masu koma aiki.
Lokacin aikin ma da ya taso aiki ya yi ma wani jami'in tsaro daga nan a Federal Medical Center, zai
A nan Federal
Cibiyar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau.
koma gida, suka tare shi, suka ba shi kashi har suka balle mai haƙori.
Subhanallah.
To kaga irin wani abu bai kamata ba, domin cikin aiki yake. Kuma ko lokacin da ake sa irin wannan takunkumi, ana ba da sanarwar cewa akwai mutane kaza da mutane jinsin mutane kaza da kaza da kaza ban da su.
Kuma ya kamata a ce su ma masu jami'an da ke hitowa wurin aikin duk su san da wannan.
Sun sani, malam.
Sun sani, lokaci gaskiya.
Shi yasa nace wasu ɓata gari ne na cikin su, shi yasa kuma nace ba dukansu bane. To waɗanda suke yin wannan abin gara su daina, domin ba za mu daina faɗin gaskiya a kansu ba har sai in an kama su ma daga ciki.
To madalla masu kallon mu, da fatar wannan sako zai kai ga mahukunta domin ɗaukar matakin da ya dace da kuma neman samun nasarar wannan yaƙin da ake yi da wannan annoba. Saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau Alhamis, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman Dr. Anas Sani Anka wanda ya samu damar halarta wannan shirin, muna godiya ƙwarai, Dr.
To Alhaji Tahiru, ina godiya jama'a, assalamu alaikum.
Muna kuma godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Ranka da fatar a sauka gida lafiya.
To madalla masu kallon, bisala.
Masu kallon mu, kafin mu naɗe tabarma wannan shirin, muna ƙara tunatar da ku muhimmancin da ke akwai na yawaita wanke hannu da kuma nisantawa a wurin zama da kuma bin shawarwari daga hukumomin kiwon lafiya domin kaucewa daga kamuwa da wannan cuta. A madadin abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa barkanmu da shan ruwa, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba.